Da zafi-zafi muke kawo muku, shi yasa da zafi-zafi muke so ku mana like da subscribe da kuma ku mana share. Yanzu yanzu muka samu wannan labarin. Dama ana ta raɗe raɗin cewa wato Benin ɗin da Cote d'Ivoire suna goyon bayan wato Faransa. Faransa dai da ta mulki wato Niger da Burkina Faso da kuma Mali a wancan lokacin, inda suka hambare su, suka ce lokaci yayi su ma za su ci gashin kansu. 'Yan sanda wato sojoji suka yi juyin mulki a wannan yanki. To dama akwai tataɓurza da wato gwamnatocin wato AES suke ganin to da dama duk irin abubuwan da suke faruwa da su akwai sa hannun Benin da kuma Cote d'Ivoire, saboda har yanzu su ba sojoji ba ne ba. To akwai abubuwa da suka faru da yawa, duk an yi hasashen cewa akwai hannun wato Benin da kuma Cote d'Ivoire da Faransa, musamman ma wannan lokacin da aka kai hare-hare a Nijar ɗin da kuma sauran gurare. Duk an yi hasashen waɗannan garuruwan akwai su a ciki, inda wato Patrice Talon, idan ba za ku manta ba, mun kawo muku wannan bidiyon. Ba ku kalla ba, ku je ku kalla, yana nan a ƙasa bidiyon nan. Bayan kun gama kallon bidiyon nan, inda Patrice Talon ya fito ya ƙaryata wannan zargi da ake yi masa. A sai yanzu kuma gashi da ɗimi-ɗimi, wato sojojin Benin da Cote d'Ivoire da Faransa sun liƙe wato a diplomasiya, inda duk wata aka takala to su ma za su haɗe masa kai. Wannan diplomasiya ce aka yi wato ta sojoji, inda duk wata ƙasa a cikinsu da aka kai wa hari ko kuma dai na dai ta'addanci, to ragowar fa ƙasashen za su mara masa baya. So kaga wannan dai zancen da ake ta cewa wato Benin da kuma Cote d'Ivoire suna aiki ne a Faransa, to asiri ne yanzu ya fara tonuwa. Kuna gani har ma abin ya fito fili, har ma an yi announcing ɗinsa dai da sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke bayarwa? Ka dai gani gashi nan ƙarara kana gani, ba wai kuma hoton AI ba ne, wannan hoto ne na real. Wannan da kuke gani sojan Faransa ne, sai kuma na kuma Benin ɗin, sai na Cote d'Ivoire, duk dai ga su nan a jere. To menene shawararka akan wannan tataɓurza da ake yi? Kuma sannan wannan kuma batun na wato harin jirgi da aka kawo a filin jirgin Niamey da kuma na Tawa, ya kake ganin abin? Tchiani ya yi gaskiya da yake faɗin cewa akwai sa hannun waɗannan ƙasashe guda uku, ko kuma dai yaya? Just faɗa mana dai ra'ayinka mu gani. Za mu zo mu tattauna mu ga yadda abubuwan suke. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu dinga kawo muku sababbin labarai a cikin wannan tasha, Jakadiyar Arewa TV.